Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka fara bayani na bidiyo kaset ɗinmu akan ainihin COVID-19, wato coronavirus, dangane da dalilai da alamu na kamuwa. Yanzu za mu shiga abubuwan da za mu ɗora akan matsalolin da ke ƙara faruwa da kuma mafita. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihannu. Da farko, wannan annoba muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana kariya a kanta, kuma ya sanya mana wato mafita, wacce wannan mafitar za ta zama abin alfahari a duniya. Mafita ta farko, malaman kimiyya sun tabbatar da cewa duk garin da ke da ƙarfin darajar zafi, cutar ba ta fiya rayuwa ba. Haka kuma mu gano cewa ita wannan ƙwayar cuta idan ta kama hannu ba ta huce minti 10, amma sai dai tana haɓaka fiye da tunani, kuma sannan tana ƙoƙari ta yi illa a ƙaramin lokaci. To ɗan uwa, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ya annabi, gaya musu ba abin da zai same mu sai abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hukunta zai same mu. Idan muka ɗauki wannan kaɗai, mun tabbatar da cewa adadin waɗanda za su kamu a cikin wannan duniya wallahi a rubuce suke a wajen Allah. Haka kuma adadin waɗanda za su mutu a sanadin wannan ƙwayar cutar, wallahi su ma a rubuce suke a gurin Allah. Lakin rahama da rangwame na afuwar Ubangiji, abin da ya kattaba ya ƙaddara zai faru, darajar addu'a sai ya yi ƙasa da abin. Yamhu Allahu ma yasha wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Ubangiji yana shafe abin da ya ga dama na ƙariyarsa da ya hukunta, wa yusabbit, ko i tabbatar da abin da ya so na da ƙariyarsa, wa indahu ummul kitab, asalin littafin rubutun da inda ƙariyarsa take a Lawhul Mahfuzu gare shi take. To ɗan uwa, bari in ɗauko maka wani abu. Ita wannan ƙwayar cuta da ido bai iya ganinta, yanzu ba ga sha an samo sabulai da ake haɗa su ba, kai ma ɗauko sassaƙen kuka. In ka ce sassaƙen kuka, kowa ya santa, Biobacteria Adansonia digitata. Sassaƙenta kawai idan ka sassaƙo, me za ka yi da shi? Sai ka zuba ta a tukunya, sai ka zuba mata ruwa gwargwadon sikelin mizanin da ka sani. Idan ka tafasa ta, wannan ruwan ya koma rabi, bi ma'ana a ce ka kawo lita 1 ka zuba, sai ka tafasa ta sai ta koma rabin lita. To ta fa koma antibacterials, antiviruses. Wannan ruwan da za ka watsawa ƙwari, ina tabbatar maka waɗannan ƙwarin mutuwa za su. Ta koma maganin kashe ƙwari. To wannan ruwan da za ka zo ka zuba fitsarin raƙumi a cikinsa, shi dama fitsarin raƙumi ba ma sa haɗuwa da me, da ainihin wato ƙwayar cuta. Sai ka zuba fitsarin raƙumi gwargwadon iko. Misali a ce ka dafa ainihin sassaƙen kukarka, an gane ko, sai ka samu kamar lita 1, sai ka samu fitsarin raƙumi kamar 1/4 na lita, rabin rabin lita kenan, sai ka zuba. Za ka samu soap mai kyau ka tafasa shi ka dafa. In ka tafasa shi ka dafa, to sai ka haɗa shi da wannan ruwan.
Wanda ka haɗa fitsarin raƙumi da me da ainihin ruwan sassaƙen kuka da aka dafa shi, ruwan da aka zuba ya koma rabi, sai ka dinga wanke hannu da shi. To ina tabbatar maka dama shi fitsarin raƙumi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fara umarnin ma a sha. Kenan in ka wanke hannu da shi, ko ka wanke fuska da shi, ko ka wanke jiki da shi, ka samu antibacterials, antiviruses. Take-take dukkan wata ƙwayar cuta za ta dinga mutuwa. Kenan in baka da halin wancan, ga wannan Allah subhanahu wataala ya baka. Sannan idan ka ɗauko zaiti, turare, eucalyptus, wannan eucalyptus ɗin akwai ruwansa, akwai mansa, akwai ganyensa. To ɗauko, ɗebo ganyen, ka tafasa shi, ka tace shi, ka samu farar albasa ka yanyanka ta, ka tafasa ta, ka tace ta, a haɗa ta da ruwan turaren da ruwan albasar. In kana da zuma ka zuba, in mazar ƙwaila ce ka haɗa. Idan kana sha, idan da akwai mai ciwon mura, ɗan cokali 3 ne kana sha da safe da rana da yamma. Inda wani garjin tartsatsin zafi a cikin sanyi a cikin jikinka zai yi balansin ɗinsa. Dama kuma abin da ake buƙata jikinka dai ya zauna babu mummunan sanyi. Kenan an samu fa'ida. To ɗan uwa, wannan somin taɓi ne da muka fara binciko wani abu da za a fara neman kariya da shi ga waɗanda ba su da hali. Kuma kar a zo a ce ko mun fito da abin muna bayani yau, abin ba fata ake yi ba. Wato nemar wa ɗan uwanka mafita da kariya, yadda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo abin zai zama babu firgici ba razani. Farko ba ca muka yi kuma ga Allah ba, ba ca muka yi ka yi addu'a ba, ba ca muka yi ka yi ƙasarka addu'a ko duniya addu'a ba. Idan aka ci gaba da addu'a Allah ba zai sassauta ba. To kuma da ƙwayar da kayan kashe ƙwayar dukkansu kayan Allah ne. Wa fil ardi ayatin lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Tafkir, bincike, ka binciko mafita kawai. Don haka yanzu aka fara samun akwai irin waɗannan da yawa da ina tabbatar maka abubuwa ne wanda sai an kula ido zai iya ganinsa da kuma yadda za a iya sarrafa shi. Da wannan kalma nake cewa sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Wato za ka iya tuntuɓa mu kamar yadda ka sani a 08033765825, 08033765825. Akwai na uku da zai zo insha Allah. Yi ƙoƙari haɗa sabulu, ka haɗa ɗan abin da za ka sha da wannan. Na kalma nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.